Kissoshi da Allah yake ba mu labari a wannan sura ta abin da ya gudana tsakanin manzanni da Allah ya aiko da kuma mutanensu. Allah ce kazzabat qaumu Lut lil mursalin.
Allahu Akbar.
Qaumu Lut, mutanen annabi Lut, kazzabat al mursalin, ta ƙaryata manzannin Allah. Mutanen annabi Lut sun ƙaryata manzannin Allah. Lokacin da suka ƙaryata manzansu annabi Lut, to kuma sun ƙaryata manzannin Allah. Iz qala lahum akhuhum Lut, yayin da ɗan uwansu na nasaba ko na dangi ko na zamantakewa shine Lutu ya ce da su, ala tattaqun, yanzu ba za ku tsoron Allah ba? Ba za ku tsoron Allah ba akan abubuwan da kuke yi na rashin kyautawa? Kuna bauta wurin Allah, kuna kuma yin abin da bai kamata ba. Ku tsoron Allah. Inni lakum rasulun amin. Hakika ni manzo ne amintacce gare ku. Manzo ne wanda yake Allah ya amince mu na zama amintaccensa a gare ku. Fattaqullaha wa ati'un. Akan haka ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, kuma ku bi ni cikin abin da nake umarta ku da shi ko nake hana ku gabaninsa. Wa ma as'alukum alayhi min ajr. Ba na tambayar ku wani lada akan wannan kira da nake muku. In ajriya illa ala rabbil alamin. Face lada na bai zamo ba sai ga ubangijin talikai. Kaga wannan kalma, inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Wa'annan kalmomi ko wannan lafazai duk da muka ɗauko karatu a baya, ita ce saƙon da Annabi Salihu ya faɗa, ita ce saƙon da Annabi Hud ya faɗa, shine irin bayanin da Annabi Nuhu shi ma ya faɗa. Wannan yana mai tabbatar maka cewa kiran manzannin Allah guda ɗaya ne, manufa ɗaya, manufa kuma guda ɗaya ce, kuma mafarin wannan kira wato wahayi ne daga Rabbul Izzati. Allah ne yake musu wahayi akan su isar da wannan sako ga mutanensu. Sannan Annabi Lutu alaihi salam bayan ya kira mutanensa akan tauhidi da kuma manzanci, kasan shine tushen imani, tabbatar da Allah da kaɗaita shi da ibada da kuma biyayya ga manzon da aka aiko maka. To shine yayi shi ake cewa usulul dini, tushen addini kenan. Tushen addini shine tabbatar da wato tauhidi kenan, kaɗaita Allah da kuma imani da biyayya ga manzon da aka aiko. To mutum sai yayi wannan, in yayi wannan to ya shiga cikin musulunci kenan. Sai kuma dokoki na yi bari, i bari su biyo baya. Shi yasa galibi za ka samu duk manzannin nan kowanne sai ya fara kiran su zuwa tauhidi, ya kira wasu zuwa imani da manzan da aka aiko musu. To bayan wannan kuma sai kuma a kirawo a hane su akan miyagun ayyuka da suke yi. Wanda mun ji ina mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Hud, ina miyagun ayyukansu. Mutanen Annabi Salihu mun ji miyagun ayyukansu. To sai mutanen Annabi Lut kuma su kuma ga miyagun ayyukansu. Yace, ata'tuna dhukrana min al'alamin, yanzu kuwa dinga zakkewa mazaje min al'alamina daga talikai. Ma'ana tambaya ce ta musantawa akan abin da suke. Yanzu kuwa dinga zakkewa, kuna saduwa da mazaje ta duburan nan tasu. Ku min al'alamina, kuna yin wannan aiki daga cikin ku ne kaɗai daga cikin talikai. Domin mutanen Annabi Lut, tunda Allah ya halicci duniya, su kaɗai ne a cikin mutane suka fara wannan shigantaka. Shine namiji ya zake wa duburan namiji. Kafin su, al'ummun baya ba a san wannan ba. Kuma a lokacinsu babu wani gari da ake yi sai su. Shi zai ce da su minal alamina, ma'ana aka kun kaɗaita da wannan mummunan aiki da a tsakankanin sauran halittu, tsakankanin sauran halittun Allah. Duk mutanen baya babu wanda ya taɓa yin irin wannan. Sannan kuma a yanzu ma ba mai yi in ban da ku ɗan wannan gari, mutanen garin Sadum, ku kaɗai ne kuka fara wannan mummunan ɗabi'a. Kuna zake musu. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum. Kuna barin abin da Allah ya halatta dan ku, Min azwajikum, na daga matan wannan biyan buƙata da kuke yi da farjinku ba a nan dan Allah ya halitta ba. Allah da ya sa muku irin wannan sai ya halicci mata lakum gare ku. Shine a mana kuna barin farjin mata zuwa dubrar mazaje. A ishe bal antum, ba haka nan ba, antum ku ne qaumun adu, mutane ne masu ƙetare iyaka, masu ƙetare iyaka wajen laifi da kuma barna. Kun kai matuƙa, kamar yana cewa da su ne kun fita daga wato tsari na ɗan adamtaka, kun je zuwa wani matsayi na dabbanci wanda hatta dabbobi, dabba tana biyan buƙatar ta ne namiji biya a wajen mace, amma ba wai na duk jaraba ta ɗan akuya mata yake nema akuyoyi. Ba za a ga ɗan bunsuru ina bin ɗan bunsuru ba. Ma'ana dabbobi ma kansu ba sa wannan mummunan ɗabi'a. Dukkanin halittu dabbobi ko ga sa ina bin sa, a'a, sa zai bi saniya, raƙumi zai bi raƙuma, hatta dabbobi. Amma ku shi zai ce antum qaumun adu, ma'ana masu ƙetare iyaka. To da musu wannan wa'azin, qalu, suka ce la in lam tantahi ya Lutu, matuƙar baka hannu ba ya kai Lutu. Ka san suna ba su ma tsaya ma sun wani jayayya ba cewa ba mu yadda ba, kai ba annabi ba ne ba, kai waye waye waye, kai waye waye, su duk babu wannan abin da ku ko su suke nema, saboda su ya ɓata musu rai. Ka san idan mutum yana saban Allah, kamar irin saban da yake yi, wannan sai ka ɓata masa rai. To su a nan ma'ana tunda ya ɓata musu rai, ya hana su wato zai kewa dubar mazaje, ma'ana ya fusatantar da su. Zaka su ba su ma tsaya ma suna wani ja'i da shi ba, kawai kai tsaye suka yi masa kashedi da cewa za su ɗauki wani mummunan mataki a kansa, saboda su kawai suna ganin cewa dan me zai hana su. Shi ne ke da illam tantahi ya Lutu, matuƙar baka hannu ba ya Lutu akan wannan kiran da kake mana, kana aibata abin da muke yi, mu daina kaza ɗin nan. Ka san irin da mai ita sha'awa, wal iyadu billah, haka take. Mutum ina da sha'awar abu, yana da wahalar dainawa sai wanda Allah ya datar da shi. Kuma lokacin da kake nema kai masa wani abin nan, kawai nema yake samu wato hanyar kai da kai ne zai kai maka. Sai ce, suka ce in dai baka hannu ya Lutu, la takunanna minal mukhrajin, lalle za ka kasance daga cikin wanda za mu fitar da shi daga wannan ƙasa. Ma'ana tunda in dai za ka dinga wannan magana kana hana mu, to ba za ka zauna a garin nan ba. Me yasa suka ce za su fitar da shi? Saboda me? Kamar yana zai takura musu, to za su fitar da shi daga wannan gari. Shi qala inni li'amalikum min al-qalin, sai ce hakika ni wato mai fushi ne da abin da kuke aikatawa. Wato abin da kuke ina mai fushi, ina mai damuwa, ina mai baƙin ciki da abin da kuke aikatawa, kuma ni mai mabarranci ne da wannan mummunan ɗabi'a. Sun ce za su fitar da shi, ce to shikenan, ko za ku fitar da ni, ni dai wannan aikin ba aiki ne wanda zan yarda da shi ba. Rabbi na jini wa ahli mimma ya'malu. Yace Allah ka tseratar da ni da iyalina daga sakamakon abin da suke aikatawa. Ma'ana Allah ka tseratar da ni daga azaba wadda ta cancanci masu irin wannan aiki. Tunda kaga to nan ma shine abin da muka yi bayani a kissa Annabi Ibrahim ko cewa gashi bayan Allah ne, amma kullum suna addu'a sai ga ba sa tsarkake kansu. Kaga da shi Allah ka tseratar da ni, ba fa yayin sabon Allah baya yi, amma ya san Allah zai halakar da, zai azabtar da wanda suke yi. Yace Allah idan zaka halakar da su, Allah ka tseratar da ni. Kaga ka tseratar da ni. To wannan shine abin da ya kamata. Ko da mutane ne kaga cewa suna yin wasu ayyuka wanda bai dace ba, to ko ka gargaɗe su, ko kai addu'a Allah ya shirye su. Ko shi Ubangiji abin da ɗin suke yi, Ubangiji Allah ka kiyaye mu Kuma Allah ka kare mu. Kuma Allah ka tashi masa abin, Allah ka kiyaye mu. Domin kai ne wanda ba ka yi, idan Allah ya tashi halakarwa, Allah ga dama duk sai ya halakar da kowa ne. Ma'ana azabar duniya tana shafar wanda bai yi ba, azabar lahira ce ba ta shafe ka ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku kiyaye, ku ji tsoron fitina, wato wanda idan ta zo ba ta taɓa waɗanda suka zalunci kansu, wani lokacin tana gamewa. Kamar yadda Zainab daga cikin iyayen muminai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun? Yanzu ana iya halakar da mu a cikin mu akwai nagartattun bayi?" Yace, "Na'am, idza kasura al-khabath." Yace in ya ce kware kuwa. Yace ai idan wato sabo ya yawaita, sabo in yi yawa, to ana iya halakar da wasu har da salihan bayi. Bisa annabi ke cewa idza a cikin addu'arsa, "Allahumma inni as'aluka hubbal khairat, Allahumma inni as'aluka fi'l al-khairat wa tarkul munkarat wa hubbal masakin, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqdini ghayra maftun." Kawai Ubangiji, idan kai nufin zaka kama mutanenka, to Allah ka karɓe ni kada ya kasance daga cikin waɗanda za a fitina, wanda za a kama. To kaga bayan Allah kenan. Amma lokacin da ga ana saba a ce, ai ka san ba mu dai babu ruwan mu dai, ba babu ruwan ku ba. Lamarin Allah ba haka yake ba. Ka roki Allah, Allah ya kare ka. Wanda yake yi kai masa addu'a Allah ya yaye masa. Kai kuma kai addu'a Allah ya kare ka. Idan kuma Allah ya tashi kamu, tunda kana cikin mutane, to Ubangiji an tashi kamu kuma Allah ka kare mu. Domin Allah ya tashi kamu nan, to kowa na iya kama shi. Sai dai bayan an kama gurin gaba ki daga baya sai a tantance. Ka san ai kowane duniya ma ana yin haka. Za a yi laifi a waje in kana gurin, idan 'yan sanda sun zo su haɗa har da kai. Kana yanzu na zo wajen a ce kai bayani a can. Kai bayani a can. Ka gani? Ba maki sai ka, kaga alal aƙalli dai an ɓata maka lokaci. Alal aƙalli an ɓata maka lokaci. Bayan zubar da mutunci, bayan cutarwa. To Allah ya kiyaye. Sai rabbi najjini, Allah ka kare ni wa ahli mimma ya'malun. To wannan addu'a da Allah ce fa najjaynahu wa ahlihi ajma'in. Sai muka tseratar da shi da iyalin nasa da ya faɗa gabaki ɗaya, illa ajuza, sai tsohuwa. Mana sai mu tsohuwa ita ce matarsa. Fil gabirina, ta kasance daga cikin halakakku, ita an halakar da ita. Domin da ita ba ta yi imani da shi ba. Ba ta yi imani da shi ba. Allah ce wa amtarna alaihim matara. Thumma dammarna al-akharin. Da muka tseratar da su, sannan dammarna, muka rugurguza. Kaga kalmar dammarna halakarwa ce, amma halakawar ma'ana mummuna halakarwa. Shi sa Allah ya kawo ta'abirin wato dammarna, muka rugurguza su, muka rusa su. Tadmir shine ma'ana at-tadmir, shi ma'ana ai a rusa abu gaba ki ɗaya. Dammarna al-akharin. Allah ce wa amtarna alaihim matara. Muka yi musu ruwa, ruwa na azaba. Muka yi saukar da ruwa a kansu, ruwan duwar wasu na azaba. Wannan ruwan duwar da azaba shine ƙarshen abin da aka yi musu. Kuma lokacin da aka yi musu wannan, lokacin da mala'ikun suka jira a wajen Annabi Lutu alaihi salam, shi bai ma san mala'iku ba ne ba. A shine Allah ke cewa ko, si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'a fa qala hadha yawmun asib. Suna zuwa gurin sai ga baki ne sun zo gunsa. Si'a bihim, sai ya baƙin cikin zuwansu. Wa dhaqa bihim zar'a, wato ƙirjinsa ya kunci, ya samu damuwa. Fa qala hadha yawmun asib. Yace wannan rana ce wato ta baƙin ciki, domin ya san ƙarshe abin da ya biyo baya. Amma su mala'ikun da ya yi wannan kuma bai ce shi komai ba. Balantana sai kawai sai ƙyale shi. Sai da baki, sai da ya sauke su, ya kai su gida, yana bi shi kenan. Wa ja'a qawmuhu yura'una ilayhi. Wa min qabl kanu ya'maluna sayyi'at. Sai labari ya isa wa mutanensa, yau fa akwai sabon kamu. Yau an samu abin nan. Ashe halaka ce.
Shine sai suka jira, suka jira, suka jira a gurin wala kadra wa duhu an dhaifi ba ji Allah. Suka jira, suka je gida. Annabi Lutu ya dinga musu magiya, ya dinga musu magiya, ya ce ga mata na ko aura. Suka ce a da kada alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ya ce haula'i dhaifi fala tafdahu, baki na ne, kada kunyata ni. Yayi magiya, yayi magiya. Sun ce wala ka ce ba abin da zaka yi mana. Ma'ana suna nuna cewa luwaɗi dai sai sun yi da wayannan mutane. Wato mutum wani lokaci kai kaji mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il ta Azra'ilu. Kaji kaga mutum kenan bai abin nan halakarsa. Wannan haka za mu bai ta sabon Allah yake. Wata ran kana za ka je ka nemo sabon Allah nan ko kanka kake jawowa. To yau ga sun ce su ta ƙarfi sai sun yi da mala'iku. Kusan mala'iku ba ne ba. Kusan mala'iku ba ne ba. Shi ne wala Allah ke cewa wala kad anzarahum batashatana fatamaru bin nuzur. Saboda haka anzarahum batashatana, a cikin annabi Lut ya tsoratar da su irin kamun mu, amma fatamaru bin nuzur, sai suka yi kokonto a cikin abu. Shine wala kad rawaduhu an dhayfi, suka neme shi, suka neme shi akan rawadu, suka neme shi akan sai ya miƙa musu bakinsa. In kana son zaman ka da lafiya, ka kawo, ka miƙo mana wannan bakin, ba ruwanka kawai. Za su kama su a je a ta lalata da su. In mutuwa ma za su yi su mutu. Za a yi rafin ɗinsu. Shi ne ma a shi ne ana ce wala kad rawaduhu an dhayfi, sai sun bashi, sai ya ba su wannan abin nan. To a lokacin da ta kalama ta takaddama, to shi ne a sanar mala'ikun sai suka magana. Suka ce a gane shi, inna rusul rabbika lan yasulu ilayk. Ya ce ai aka shekara da su. Duk lokacin ce la'alli law anna li quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Ina ma ina da wani ƙarfi. Eh, ashe ƙarfi ma yana da rana ko? Ina ma ina da wani ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid. Ko zan nemi wasu mutane, wani rukuni mai ƙarfi izo ya hana ku. To yana faɗan wannan, ta ce eh ƙwarai, akwai ko rukunin shadid ɗin kuwa. Eh, sai aka ce to a ina faɗan wannan kalmar, sai aka to an zo gun da za a magantu. A shi a suka ce da su ga abin nan, ka ƙyale su. Eh, ai inna rusul rabbika, ai mu manzanni ne, ba mutane ne kamar yadda ka ɗauka ba, manzanni ne. To a nan ne shine a take a nan ne Allah ya ce a faɗa masana a ayyuna Jibril ya yi musu abin nan, sai aka shafe idanuwansu. Suna lokacin da aka ce ya kauce, suka ce shi kauce, mu ba su zo ba, sai ya buɗa kawai, sai suka shigo. To duk wanda ya shigo shi kenan ba shi ba gani kuma. Fata masana a'yunahum, Allah ce sai muka shafe wato maganansu. Allah ce fa zuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani irin azaba da gargaɗi. Shi ne aka shafe dukkanin idanu abin nan ɗinsu. Shi ne suka fito suka dinga cewa, wasu malamai suke cewa a ma'ana hatta abin da yake ido haka duk an shafe. Shi ne sai suka fito suna cewa Lutu ya mana sihiri, Lutu ya mana sihiri. Wannan ya bugi wannan, wannan ya bugi wannan, wannan ya bugi ƙofa, to babu gani. Allah ce fa zuqu, shine to bayan wannan an musu wannan, sai aka ba annabi Lutu, aka ce shi ya tafi. Wayanda bakin da suka zo ko ka tafi ka ban ma'ana. Eh, ka tafi nan mu mun zo kenan abin nan, amma kuma ga sharadi. Sharadi shine ka fita da daddare. Da daddare za ka fita. Sai ce inna maw'idahum as-subh. Domin su alƙawarin halakar da su da asuba za a halakar da su. Lamarin Allah kenan. An sa time da asuba, an sa lokaci dot. Amma duk su ba san abin da suke ba. Haka ɗan adam yake. Zai ce zan yi kaza, zan yi kaza. Mala'iku suna kallon sa. An riga an sa masa time.
An jima kaɗan zai tafi, amma shi ce ke bari shekara mai zuwa. Ɗan adam kenan. Suka ce, aka ce kamta da asuba. Sai shi kuma ce a da asuba me yasa ba za a yi abin nan ba? Sai shi ce gane kamar abin ya yi nisa. Sai ce a alaysa subuhu bi qarib. Ai asuba din ai kusa ce, sauran yan awoyi nawa? Eh, ka yi haƙuri ne, shekara nawa kike haƙuri da su? Kawai dai kai dai ka fita, kuma an za ka fita ga doka, in ka sa gabanka kada ka juyo, kada ka juyo, saboda dan kada ma ya game abin za a yi. Sai shi illa mar'ata, sai matar, ita wannan za ta juyo. Ana fita kuwa ba wani shi kada wanda ya juyo, kawai ya tafi. Wamdu haisu tu'maru, ku kama hanya inda aka umarce ku, an gaya musu inda za su tafi, ku fita da asuba ku bar garin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. To shine Allah, shine ina yake cewa, to shine Allah ya ce fasa'a matsalul munzari, wato ruwan azaba na magargada, na waɗanda aka gargada, aka gargade su ba su ji ba. Ruwan wannan azaba Allah ya ce sa Allah ya ce yayi muni, yayi muni, domin azaba ce wato wadda aka yi musu ta